Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin aminci, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Mai suna Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
‘Yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kasir Albidaya wannan haya na awa 500 wanda ake yi. To, kullum ina faɗa ba dan an yi awa 500 ɗin ba, a'a. Wala in shakartum la'azidannakum.
La'azidannakum.
Allah ya ce in ne muku kyauta fa kuka faɗi kyautar kuka gode min zan ƙara muku.
Gaske.
Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana daraja ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, amintacce ɗan amintattu.
Gaske. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Alhamdulillah.
Sallallahu Alhamdulillah.
Ai ma gode wa Allah. Ya ɗauko kyautar annabin da bai da irinsa a sama ko a ƙasa ice mu al'ummarsa ne. Shi annabinmu ne. Ai ma gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadith, ba laifi ya Rasulallah.
Hadith. Sallallahu alaihi
Ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
Manzon Allah.
Ba ka gode min ba, ba godiya Allah ya ce ba. A zantar da ni'imar da ni Allah na zazzaga ta a kanka.
Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Allah ya bashi ɗaukaka. A ɗaukaka ba irinsa.
Gaskiya ne.
A annabawa ba irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A manzanni ba irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
A mala'iku ba irin annabi Muhammad. A manzannin mala'iku ba irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
A daraja Allah bai wani abu mai daraja irin annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A annabawa da manzanni ba irinsa. A mala'ikun Allah da manzanni ba irinsa.
Sallallahu
A ɗaukaka Allah bai irin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu
A manzanni ko annaba Allah bai wani maɗaukaki ya ɗora shi daidai ko sama ko kusa da annabi ba.
Sallallahu
A mala'ikun Allah kaf ba maɗaukaki kamar annabi.
Sallallahu
Allah ya ba shi jagoranci, ya ce kai jagora ne a farko, jagora ne a tsakiya, jagora ne a ƙarshe, jagora ne a sama da ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai Allah ya ba shi wannan.
Manzon Allah.
Sai mu gode wa Allah. To Allah shi yasa ya ce ka gode wa ni'imar da muka yi maka.
Na'am.
Ba fa ai izantar izantar to ita ce wannan.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya bai manzon Allah ni'ima.
Sallallahu
Ni'imar da ibashi, Allah bai ba da ni'ima ga wani annabi ko manzo irin annabi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wani mala'ika duk girmansa, duk kusancinsa da Allah, duk darajarsa agun Allah bai samu ni'ima irin ta manzo Allah ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Makusancin Allah kud da kud manzon Allah ne.
Gaske. Sallallahu alaihi
Kowa a nesa yake da Allah a wajen daraja, amma shi annabi a haɗe suke.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka suke da Allah.
La ƙara abun faɗa.
To kaga kowa ba za mu gode wa Allah ba.
Alhamdulillah.
Ba wani mutum ko wani annabi ko wani mala'ika da zai doshi fadar Allah tsuransa ije dan matsayinsa sai ya kara ta annabi Muhammad.
Sallallahu Kowaye.
Kowa ya shi. To ai Allah da ya tayi sai ya ce odilan ɗina kai ne.
Muhammad.
Ka san odilan?
La ilaha illallah.
Ko baka sani ba?
Kan shi Allah.
Eh, ba ɗan yi bayani ka a ce na ce.
Au ka tafi.
Shi yake tsare Allah.
Allah.
Ka san mutane in ba su fahimci karatu ba yanzu amma bigire.
Gaskiya ne.
Allah ne ya ce a alƙiyama, ai a nan duniya kai na sa kusa da ni, duk wanda zai zo igan sai ya biyo ta kanka.
Allah ya yarda. Na'am. Manzon Allah.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Ya ce a wajen addu'a duk wanda zai roƙe ni, ni Allah, sai ya biyo ta kanka zan karɓi addu'arsa.
Na'am. Manzon Allah.
Kowa ya shi.
Kowa.
Ka ji maganar nan.
Na'am.
Allah ice duk abin da ƙudurata za ta motsa, ko ta ibada ko ta kusanci ko ta meye, sai na ganka a gaba.
Na'am. Na'am.
In na ganka a gaba to zan karɓi wannan kusancin da mai neman kusanci da ni izo kusanci da hanyarka.
Na'am Muhammad.
Manzo Allah shi kaɗai yake da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ran alkiyama ko dama aka tashe ta, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ai a alkiyama ita ce mata annabi.
She Allah.
A nan za ka san annabi annabi ne.
Sallallahu Manzon Allah.
Manzan Allah, manzan Allah, Rasulullahi.
Rasulullahi.
To sai a wannan ranar komai Allah ya tattara ya bashi.
La ilaha illallah. Ka tafi.
Allah ya ce muka yi kiranka, ban mu taɓa kiran wani bawa mun ce na zo muna kiranka.
Na'am.
Sai manzo Allah.
Sallallahu
Allah ce Jibrilu ce ne zo ina kiransa.
La ilaha illallah.
Jibrilu zai ce ya Rasul Allah ce ka je.
Na'am.
Sai ya ce ina? Sai ya ce wallahu alamu. Shi ma Jibrilun bai san inda za a je da annabi.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ya ce wallahu alamu.
Gaskiya.
Allah shi ya sani. Yace ka zo inda ba a zuwa ka zo. In ka zo ka je inda ba a zuwa ka je.
La ilaha
Ka shiga inda ba a shiga ka shiga.
Illallah. Muhammad.
Ka je fadar da ba a taka ta ka taka ta.
Manzon Allah.
Ka je ka ga wanda ba a ganin sa ka gan shi.
Na Muhammad.
Ku zance ba hijabi. Laysa baini wa bainaka tarjuma li basharun wala malaku.
Muhammad.
Ni da kai babu tafinta da zan gaya mar ka gaya ma gaya ma babu.
Na'am.
Na mala'ika ko na wani annabi Allah ce mun cire daga ni sai kai daga kai sai ni.
Na'am. Na Muhammad.
To me wannan matsayin? Shi yasa kullum muke cewa ba an faɗa ba ne dan a ce ane a'a shi ya ce a faɗa ya ƙara mana.
Gaskiya ne.
Yanzu faɗar da muke muna ta godiya shi yasa Allah sai ke ƙara mana godiya.
Allah ƙara maka Allah cika ka da
An gane? To ƴan uwa wannan annabi da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shi.
Na'am.
Me ta godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Kuma ƴan uwa mu daɗa wayewa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ne.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Wanda in ka duba duniya kalli duniya, kalli tun daga farkon Adam zuwa ƙarshen ɗako ya.
Na'am.
Yanzu a ce wannan annabin agun Allah ba irinsa. In ka tara annabawan Allah kaf 124,000 in ka dunkule su guɗe annabi duk ya fi su.
Gaskiya ne.
Allah ya fi son sa fiye da su.
Na'am.
Ce ne ɗaya in gaya ma manya-manya manzanni 312 ba su ne wanda Allah ya aiko su duniya ba?
Na'am. Na'am.
In ka tattare su buɗe annabi shi kaɗai duk ya fi su.
Gaskiya ne.
In ka tara mutanen duniya tun daga farkon Adam har zuwa ƙarshen ɗako ya a tattare mu ɗaya a yamutsa mu ɗaya.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Duk tarkace ne.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya fi son annabi Muhammadu fiye da mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To za ka haɗa da annabi?
Na'am.
Duk wani mai matsayi da ka ji an faɗe shi a duniya kowa shi.
Kowai.
Ka ɗauko tun daga Adam har ƙarshe wallahi ka tara mu a ɗayan kara annabi kamar babu da akwai za mu koma.
Gaskiya ne.
To kai bar da annabi wa za a yi wake da wannan mazaya, waye mai wannan martaba, waye mai daraja, sai manzo Allah shi kadai.
Babu. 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 Sallallahu.
An gane? Ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta bakwai akwai mala'iku daka-daka, akwai halittu iri-iri, duk mun yi bayani a baya.
Na'am. La ilaha Na'am.
Akwai abubuwa kala-kala a wannan ƙasar, akwai abubuwan da suka kewaye duniya kamar irin su hayaƙi, irin su haske, irin su duhu, irin su ruwa, irin su ba ni sunansa dutse da sauransu da makamantansu, su wannan kewaye suka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙasa kuma akwai abubuwa a wannan ƙasar iri-iri mun yi bayanin su.
Na'am.
Haddasa
Allah ƙara lafiya.
a wannan ƙasar ta ƙasa.
Na'am. Allah
An gane? Akan ƙahon san ma muke duk duniya akan sa ake.
La ilaha illallah.
Da Allah ya ce girgiza an yi haka
La ilaha illallah.
to wallahi duk watsar da mu zai. Ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Gaskiya ne.
Bawansa ne sam. Ya ɗora mu a kai. Kalli girman ƙaho guda ɗaya ya riƙe duniya in bar da Allah zai wannan hikimar.
Na'am. Babu.
To kuma ka duba fa abin da ke ɗauke da shi ma kansa san da abin da yake ƙasan ƙasan duk mun yi bayani menene ƙura ce.
Na'am. La ilaha illallah.
Wa mata tasara da Ƙur'ani ya faɗa da abin da yake ƙarƙashin ƙuran nan waye?
Na'am.
Allahu ne.
Na'am.
Sunansa ne ya riƙe komai a haka. Yanzu ƙura ce fa take riƙe da kowa.
La ilaha illallah.
Ƙura, ka san ƙura?
Allah ƙara lafiya.
Ashe tana riƙe da halitta ba dole ka girmama Allah ba.
Gaskiya ne.
Wannan fa baiwar Allah ce. Yasa ta riƙe komai da sirrin sunansa.
Na'am.
Kuma sai ya ce inni aqamtu samawati wal arli bismin wahidin fa halas taqamat qulubakum.
Na'am.
Da sunana ɗaya na tsaye da sammai da ƙasa, na ce sama tsaya ta tsaya, ƙasa tsaya ta tsaya da sunana ɗaya. Shin ba za ku ji tsoro na ba?
Dole.
Ba za ku gane girma na ba?
Dole.
Ba za ku gane buwayata ba? Wai Allah ka she ike ma kai mutum ka kiyaye, ka kalli dai kalli sama da ƙasa a ce suna ɗaya ne wallahi tsaye da shi.
Na'am. Na'am. La ilaha
Ya ce inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin min asma'i fa halas taqamar qulubakum. Kai ku daidaita zukatanku.
Na'am.
Da na tsaye muku da sama da ƙasa biya na ku kai, na ba ku ci na ba ku sha ne muku sira biya na ku kai, in ba ku lafiya in ba ku hankali biya na ku kai, ne muku ido ku kallo, ne muku kunne ku ji, baki ku magana, hanci ku sheƙa, ƙafa ku tafiya, hannu ya riko, baki ya ci, me kuka biya ni?
Na'am. Ina. Babu.
Waye biya Allah wani abu?
Babu.
To kai wani irin mutum ne? In Allah ya ce ma kai kaza sai ka tsaya kana Kana dugu-dugu, kuma gashi Allah yaka da tsada.
La ƙara abin faɗa.
Ka san tsadar da Allah ya maka?
La ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haƙoranka biyu su cire na gaba.
Na'am.
In ka je sa su sun fi 5,000.
Allah
Ba su ba? A misali ba ai.
Gaskiya ne.
To ka ga ba kuɗi ka bashi ba. Kunnanka idan baya ji, a dawo ma da jin nawa za ka biya. Allah sai ma kyauta.
Gaskiya ne.
Yace amma ka bi ni, ka kyautata biyayyata, kuma ni na san abin da zan baka a gaba.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ce amma ga wani abu da na fi so, ga wani abu da na yarda da shi, ga wani abu da na sa shi a gaba, ga wani abu da nake lallashinsa, ga wani abu da nake renansa, ga wani abu da ni Allah ni ne mata tarbiyya da kaina.
Na'am. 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 Na'am Muhammad.
Dan ya zama tarbiyyarsa ta fi ta mala'iku, ta fi ta annaba, ta fi ta manzanni bare mutane.
Gaskiya ne.
Allah ce ni ne mata tarbiyya da kaina.
Na'am.
To kai Allah ima tarbiyya. Ya za ka zama?
Gaskiya ne.
To me abun ne fa ima tarbiyya?
Na'am.
Shi sa da Allah annabi yake cewa addabani rabbi fa hasana ta'dibi. Allah ne iladabtar da tarbiyyata kuma iman tarbiyya. Ita kanta tarbiyya annabin aka labtar da ita.
Na'am.
Bayan an mata ladabi sai aka ce to shiga jikinsa.
La ilaha illallah.
Dan ke ma tarbiyyar i zama da shi kike koyi.
Allah.
Ai kaga abu ya kare. Sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin.
Azim.
Yace kana da halaye da na tarbiyance ka akan su masu girma.
Zan Muhammad.
Allah ya kalle ka ya ce kana da al'ada, kana da halaye, kana da ɗabi'a. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
To annabi malam ba sai mu ta godiya ba.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ai sai dai mu ta godiya ga Allah.
Na'am.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wata'ala bai ƙirƙiri wani abu a sama wannan i daidai da ƙadarin darajar manzon Allah ba. Shi sa Allah baya ta kowa, i kora kowa, i janye kowa, ya ɗeba kowa, ya ɗau wanne fi kowa isa shi a gaban annabi.
Sallallahu alaihi Na'am.
Magana ba ta ƙare ba. Ka taɓa jin Allah na sha gaya muku.
Na'am.
A tafiyar la ilaha illallah ba za ka taɓa jin Allah ya ɗauko rana ko wata ko taurari ko ruwa ya jona su ba.
Muhammad Rasulullah. Na'am.
Sai ya ce namu ne mai amfani da shi. Allah bai taɓa ɗauko sama ta ɗaya zuwa ta bakwai ba yana cewa ita ce kaza, sai dai kawai ce inna fi khalqi samatul ardi aya.
Na'am.
Halittar sama da ƙasa Allah ce akwai aya, lalle ku kalle su akwai mai su.
Na'am. Na'am.
Lalle ba su suka kansu ba. Allah ce lalle akwai mai su. To kai kuma dama tun da ya ce la aya li ulil absar li ulil albab, akwai aya ga abocin hankali, ga abocin gani, ganin ganin mai aiki.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba idan ka gani ba ka yi aiki da shi ai ba da amfani.
Babu.
An gane? To duk wa'annan Allah bai jona su da kansa ba, sai dai ce gashi nan mun yi dan ku. Kana jin wannan karatun?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya yi lauhu da ƙalamu ba don tsoron mantuwa ba.
Na'am.
Ba shi ya riƙe alƙalamin ike rubutawa ba, a'a.
Na'am.
Sai ce kai alƙalami, ya ce na'am ya rabbi, ya ce hakan Allah ya hau, ya ce rubuta abin da na fi so, sai ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine farkon abin da alƙalamin Allah ya fara rubutawa.
Na'am.
To wannan sunan na annabi na wasa ne.
La.
A ce dai alƙalami shine fa na ukun halitta daga annabi Muhammadu sai lauhu sai ƙalamu sai al'arshi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To amma Allahn Allah ce rubuta abin da na fi so, sai ya zana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kai wasa da annabi.
La.
A ce kalli fa wancan lahul mahfuz.
La ilaha.
Allahn Allah lauhul mahfuz aka ce kiyayayyen allo na Allah. Duk abin da Allah zai kirkira yana jikin wannan Allah. Amma farkon kiyayewa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya gama rubuta sai Allah ya ce to ka rubuta me wannan sunan da ka jona shi da sunana.
Na'am.
Ka rubuta ni Allah ne imani da shi.
La ilaha illallah.
Ni Allah na sa mala'iku su imani da shi.
Na'am.
Ni Allah na sa manzannin mala'iku su imani da shi.
Zan Allah.
Ni Allah na sa manzanni su imani da shi. Ni na sa annabawa su imani da shi. Ni na sa mutane kaf su imani da shi. Wanda bai zo min da imani da shi ba, Allah ya ce ba zan sa shi a aljanna ba, kuma aljanna ta ba a shiga da musulunci, ba a shiga da addini, ba a shiga da komai sai da imani.
Na'am.
Allah ya ce kuma nan nake buƙata gabawa.
Annabi Muhammad.
An gane?
Na'am.
Allah ya ce duk malakutai na kaf su imani, alƙalamin kawai kyas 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 kyas.
La ƙara lafiya.
Rubuta yake da iko, duk abin da Allah faɗa kawai sai ya zana. Shi Allah ya faɗa, alƙalamin ya zana.
La ilaha illallah.
In alƙiyama ta zo haka Allah zai.
Kowa ya kalla dara dara. Kuma ka san alƙiyama ba jahili. Ai Allah ne ke ka illallah. Wato mu kiyaye Allah. In ka je baka san alifin ba'un ba, na rantse da Allah kanka za a taba ka zama malami. Da kanka za ka karanta dara dara gashi nan. Sai ka ga waye annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ka ga shi da Allah su ne farko. Sannan kowa yana kasan su.
wasallam.
Wannan bata ishe ka aya ba.
Gaskiya ne.
Ta ishe ka aya.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya sa duk alƙalamin ya rubuta bayan ya gama, an gane, sai Allah ƙasan alƙalamin sai ya sa ka rubuta shine farkon annabta, shine ƙarshen annabawa.
Na'am. Manzon Allah.
Haka ya rubuta Allah a jikin alƙalamin, ya rubuta a jikin Allah shine farkon halitta ta, amma shi zai zo a ƙarshe saboda daga shi sai alƙiyamas, kuma daga shi mun rufe annabta, littafinsa ya rufe littattafai. To yanzu wannan annabin da Allah ya ba mu, Allah subhanahu wataala bai ɗauko lauhu da ƙalam ya kara shi da annabi ba. In ka kara lauhu da ƙalamu da annabi, annabi ya ninka lauhu da ƙalamu a wajen daraja da martaba ba iyaka.
Gaskiya ne shi.
To ai Allah bai ce kai imani da lauhu da ƙalam ba, amma ce kai imani da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai hikima kenan. Ka san a nan ake fito da karatun ai. An gane?
Na'am.
Ba ma lallai ka ji sunansu ba. Lahu da kalam ina ruwan ƙarshe. Amma shi annabi fa dole sai ka tafi da shi.
Dole. Dole.
An gane? To Sidratul muntaha da abin da ke cikinta da kewayen har Jibril da yake kanta. Allah bai baka dama ce kai imani da su ba. Sai a babin imani aka ce kai imani da mala'iku, su ko tattara su akai. Aka duk kai imani da mala'ikun Allah. Ba ka aka ce ba? Amma shi annabi da aka ce kai imani da annaba, kai imani da manzo, sai aka zaro annabi. Sai shi kuma wannan daban za ka yi imani da shi. Shi daban yake a cikin annabawan, shi daban yake a cikin manzannin, daban yake a cikin mala'ikun.
Ya Rasulullah. Ya Rasulullah.
Duk babin ba shi daban ne shikashikan imanin. To shi annabi da akan su yake haka.
Gaskiya ne shi. Na ƙara abin faɗa.
Allah kuma yana kansa haka.
Na'am.
Kowa yana ƙasan annabi.
Allah ya yarda.
Na samansa Allahu.
Na'am.
Kuma dama a haɗe suke. Allah da annabi kamar ruwan daɗi ne da na zarɗi ka haɗe su. Haka suke. Kamar hanta da jini ne. Za ka raba?
Ina.
Shi sa to duk inda aka faɗa Allah sai an faɗa annabi.
Dole.
To kaji, shi sa tilar dole musulmi ya tsaya, ya nutsu. Allah bai jingina wani abu mai martaba a tare da shi kamar annabi ba.
Sallallahu alaihi
Alkursiyun Allah, Allah bai daidaita ta da manzo Allah ba. Ya fi ta daraja, ya fi ta martaba. Kaga dai tana da girma, tana da martaba, tana da daraja, tana da isa a fadar Allah.
wasallam.
Amma annabi ya fi ta martaba, ya fi ta daraja, ya fi ta isa a fadar Allah.
Ya Rasulullahi.
Akwai fadoji na Allah da yawa sun fi 300. Fada, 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 fada da Allah ya riƙa kala, kala. Duk wacce annabi itin kara sai ta buɗe. Ta gaida annabi ita fadar. Sai Allah ya ce fadar ta gaida annabi, sannan kuma ta wa annabi salati, sannan annabi ya fi fadar.
Ya bi ta.
To ban da annabi yaya? Kai ka je ka san fadar Allah kuwa?
Ƙara abin faɗa.
A ƙarshen mu'amala kalli al'arshin Allah. Ita ba sama da ita ne a girma, ba sama da ita a daraja, ba sama ita a ɗaukaka. Ƙarshe ma Allah ya ce gadansa ne. An gane?
Na'am.
Kuma gadan nan na Allah, Allah ba kai yake a zaune ba.
Na'am.
Bai da mazaunai, bare ya zauna.
La ilaha Na'am.
Ba a tsaye yake ba, ba shi da ƙafa.
Na'am.
A shari'a bare ya tsaya.
Na'am.
Ba shi da hannun dama bare ya kwanta da dama.
Allah.
Ba shi da hagu bare ya kwanta da hagu.
Allah.
Ba shi da baya bare ya rigingine.
Allah.
Ba ciki bare ya rubuta ciki.
Allah.
Ba shi da kai bare ya tsayo wata da ake da yara suke faɗa. An gane?
Na'am.
Shi ya san yanda yake a yanda yake.
Na'am.
Wanda ya san yanda yake a yanda yake annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma yardarsa ce ta zo ma ice zo ka ga a yanda nake. Shi kadai ne.
Dan Muhammad.
Idansa ije igan shi, i ganar da shi yanda yake.
Dan Allah. La ilaha illallah.
To me wannan matsayin ita kanta al'arshin ta Allah. Dan Allah ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Da annabi ije fa taka ta yi. Taka ta yi haka.
Na'am.
Da taka i hau.
Ƙara lafiya.
Shi yasa dama nan da shekara kamar 20 na taɓa wannan bayanin.
Na'am. Gaskiya ne.
Na ce wannan takalmin na annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
da ya je mi'iraji zai cire ma Allah ce da ahuma.
Na'am.
Bar su a kafarka. Kar ka cire takalmanka. Dus alafi sa'ina faqada atakar la'una. Tako da takalminka Da kai da takalmin ni Allah na tsarkake ku. Kuma sannan an gane,
Na'am. Na'am Shehu.
ka ga takalmi ko nan ka taka mana sai ma magana.
Gaskiya ne shi.
Amma Allah ya ce tako shimfiɗa ƙuduras da takalmin naka, da kai da takalmin na tsarkake ku. Ai yarda ta ce ta Allah ta zo maka.
Na Muhammad.
Yarda Allah kuma ta fi komai a gumbawan Allah.
Gaskiya ne shi.
To da shi ya hau kan wannan shimfiɗas.
Dan Allah.
Har nake cewa yanzu kaga takalmin nan wasu fa sai su yi inkarin sa.
Gaskiya ne.
Kuma ba wannan takalmin bai huwa.
Gaskiya ne.
Ka san dalili na sha faɗa.
Na'am.
In an ce takalmin annabi, kalli me sa takalmin.
Dan Allah.
Darajarsa takalmin ya je inda ba a zuwa ya je.
Gaskiya ne.
A to takalmin da ya tsallake Sidratul Muntaha, kaga iji Hausa mata bakwai.
Ah.
Ce ne ɗaya. Ya je mustawan, ya je Baitul Ma'mur. Wannan takalmin ya je Sidratul Muntaha, ya taka Sidratul Muntaha.
Na'am.
Ya je lahutu, ya taka lahutu, ya taka lasutu, ya taka jabarutu, ya taka ƙaharutu, ya je izzatu, ya je majadi, ya je baƙa'i, ya je samdaniya, ya je fardaniya, ya shiga gun Allah.
Ya.
Kuma da wannan takalmin ake tafiyas. To kai ko ba a ce wannan takalmin ya fi ka ba ɗan uwa, ai sai ka kanka adalci.
Gaskiya ne.
Waye isa ya rinka taka fada bayan fada fada bayan Annabi Musa? Na gaya muku a daji Allah zai magana sai ce fa kala ana alaika innaka bil wadil muqaddas du'a.
Gaskiya ne.
A cikin ciyayi ne fa Qur'ani ya gaya mana. Amma Allah me ya ce masa? Musa, fa kala ana alaika, cire silifanka, innaka bil wadil muqaddas du'a, kana tsarkakakken kwali wannan ni Allah zan magana da kai da takalmi cire.
Gaskiya ne.
Wannan zai cira ka ci a ba su ba su.
Muhammad.
Kaga iya matsayin ƙarami ne.
Ina.
To da takalmin saye kuma da ya tsuguna Allah sai Allah ce kakka tsuguna. Ni ba tsuguna nake ba. Ka ji fahimta da Allah ya ce masa zai zauna, ce kakka zauna, tsaya a yadda kake din.
Allah.
A tsaye aka yi mi'rajin, a tsayen aka dawo.
Na'am.
Kuma takalmin ba a kwaɓe shi ba. Kuma duk abin da yake gun la ilaha illallah ne. To kai wannan takalmin da ya taka wannan wajen sa'an ka ne?
Ina.
Wallahi shekara 20 nake cewa an ka duba karatuttukan mu na baya nake cewa wataran wasu sai sun magana gashi kuwa.
Na'am. An yi.
To ba zamani ba ne ya zo.
Gaskiya ne.
Kai ko ba ka da tunani aka ce wannan takalmin ya taba jikin annabi, ai ka san ya fi ka.
Gaskiya ne.
Ya taba jikin annabi, waye ba zai so ya taba jikin annabi ba?
Babu.
In ka taba ba ka zama dan aljanna.
Gaskiya ne.
To wannan takalmin kalle shi ba. Har na gaya muku na kaba ne ma.
Gaskiya ne.
Amma cin baki da fata.
Na'am.
Sai mun zo sa kayan annabi ma.
Ƙara lafiya.
Eh, sai na faɗa. Eh, sai mun zo sa kayan manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Ka ji takalmin waƙi sai shi waye macin baki.
Na'am.
Me ya farkon sa wasa ga annabi?
Na'am.
Wannan takalmin ka san yadda tono shi. Ka san ni tone tone ne da shi.
Ya sauke ce. Ƙara muka
Eh, Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, shi sa shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wallahi duk mai neman albarka, mai neman daraja, mai neman arzikin duniya da lahira, mai neman Allahu, to ya riƙe annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Idan baka riƙe manzon Allah ba, in kana taƙama ka ce kai mai ibada ne, na rantse da Allah duk wata girman ibada tana bayan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Dan na gaya muku, shi ba ibadar da annabi kuwa. Ai na faɗa. Ba a isa ai ita ibada baka isa ka yi ta ba sai da annabi. An gane? Shi kuma annabi za ka iya yin sa ko ba ibadas. Ka san dalili? Shi annabi Muhammadu za ka yi masa salati, za ka yabe shi, za ka so shi, za ka girmama shi, za ka ji nauyinsa, za ka nemi albarkarsa, za ka nemi darajarsa, za ka nemi cetonsa, za ka nemi iyafe ma, za ka nemi ma afuwa, za ka nemi ima gafara, za ka nemi ibaka aljanna.
Sallallahu alaihi Na'am. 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 Sai Muhammad.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake Shehu.
Sallah ko ana yin ta dan ai ma aljanna, a baka aljanna ne? Wa ma khalaqatul jinni wal insi.
La ilaha.
Dan haka aka halice kawai.
Na'am.
Shi ko annabi komai shi da kansa zai iya maka. Shi akan kansa. Shi sa Allah da ya tashi sai ya ɗebi gwalagwalan sunansa sai bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Dan kai kakkai tunanin wannan annabin irin kowa ne.
Ah.
Waye al'awwali ne?
Allah ne.
Sai ya ce da annabi anta awwalu.
Dan Allah.
Kai ne farkon abin da na fara kirkira a sirrin zatina.
Dan Allah.
Tun babu babu kai ne kwal kuma zalla kuma na halicce ka ban gauraya ka da komai ba.
Sai Muhammad. Sallallahu alaihi Wasallam.
Kowa a gauraye yake badda manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ana zahiru anta zahiru.
Na'am. Manzon Allah.
Yace ni a fili nake, kai ma a filin kake. Ya gaya manzo Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Ana akiru ce antal akiru.
Manzon Allah.
Ni ban da ƙarshe, kai ma baka da ƙarshe.
Annabi Muhammad.
To ka taɓa ganin ƙarshen annabi?
Na.
Ba yau fati ba?
Na'am.
Da shi ko ba shi? To shi ne maganar, shi ne gano karatun ai.
Gaskiya ne. Annabi Muhammad.
Ga shi yau fati amma da shi ake.
Dole.
Shi sa Allah ce ko kana nan ko baka nan kana nan.
Annabi Muhammad.
Ba ga shi ba yana nan? Na gaya muku hadisin Buhari da Muslim.
Na'am.
Ko yanzu ka ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce tashi,
Manzon Allah. Ya Rasulullah.
yana gaida kai. Annabi sai ya miƙe kalle ka, yayi murmushi ce na gode wane ne?
Na'am.
Illa ba za ka ji ba.
Na'am.
Idan ana faɗar manzon Allah tsantsagoran faɗarsa, sai Allah ce tashi ka je cikin masoyanka.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Izo iga adadin masoyan da suke faɗarsa.
Na'am.
Ba za ku ji daɗi ba?
Dole, alhamdulillah.
To kawai yana cikin hijabi ne ba za ka gan shi ba.
Na'am.
Amma duk inda za a faɗi annabi Muhammadu yana wajen ake faɗarsa.
Sallallahu alaihi yana nan manzon Allah.
Shi sa Allah ce ko kana nan ko ba ka nan kana nan.
Mun gode ya. Annabi Muhammad.
Magana ta ƙare.
Allah ya yarda.
Shi sa mu al'umma annabi muke ta jin daɗi kullum.
Gaskiya ne.
Allah ya buɗe mana taskoki na gane ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
In baka tafi da shi gun Allah ba, to da me zaka je?
Babu. Ko
Idan sallah ce ka je da ita babu shi ba te ba.
ba ta ba gaskiya.
In azumi ne babu shi bai ba.
Haka yake.
In haji ne babu shi bai ba.
Na'am.
In zakka ce babu shi ba te ba.
Haka yake.
In la ilaha illallah ne babu shi ba te ba.
Sai na'am shi.
Ba su ne shika-shikan musulunci ba? To wallahi duk wanda ka tinkari Allah da wa'annan ba manzan Allah a ciki, sunan aikin haba a mansura.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Sai ka je gaban Allah ya ce me wannan? Wannan sallah ce? Haka na ce ka yi ta? Ya baka je gun wannan na ce i koya sallar ba? Ya ban ga sunansa a cikin sallar ba?
Na'am.
Ban ga gaisuwar da aka yi ma a cikin sallah ba. Ni Allah in gaida shi kai ka kasa gaida shi. Ni na yi shi na gaida shi, in ce ka gaida shi kai ka kasa gaida shi. Kana da magana da zaka gaya Allah?
Ah.
Ba ka da magana da zaka gaya Allah. Shi sa to kullum ake cewa mutane su tsaya su nutsu. Duk wanda zaka ji wai ya gano, subhanallahi, wai haka gano ta illa a shashin annabi. Dan Allah yanzu bawan Allah yana kansa adalci.
Babu.
Rashin adalci ne. Kuma mutum fa zai gani wallahi azimu duk wanda ba rage wa annabi daraja. Ka gane?
Na'am.
Ka san dabino? In ka buɗe dabino babu ɗa?
Akwai.
A bayan ɗan ba wata ‘yar takarda?
Akwai.
In ka cire takarda tsakiyar dabinon ba wani ɗan ɗigo?
Akwai.
In ka cire wa annabi wannan ɗan ɗigon a darajarsa, na rantse da Allah kun ɓata da Allah, duk ibada ka Allah ya wargaza ta.
Gaskiya ne.
Duk malaman duniya na gari, su imamuna Malik, su imamuna Shafi'i, su imamuna Ahmad bin Hanbal, su imamuna Abu Hanifa akan wannan suke. In ka sake ka gano wata illa ga annabi ko ga ahalin annabi kamar wannan abun, to kun ɓata da Allah. Duk abin da zaka yi Allah, Allah ba zai karɓe ka ba.
Gaskiya. Na'am.
Shi yasa kake ganin in ba kwa shiri da annabi to ba kwa shiri da Allah. Na gaya muku Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafiqina da nake yawan gaya muku shi saboda mutanen yanzu wallahi da yanzu aya tana sauka sai ta magana kansu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Shi ba gashe sallar ba, sallar ta amfani, bai azumi ba, azumin ya amfani, ya ka zakka ma Allah ce ba maso, ce da mai da zakarsa.
Na'am. Ina. Yayi. Ina. Gaskiya ne.
Yayi haji ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah ce la labbaika wala sa'adaika. Ba ka da ban karɓa ba, kai dan wuta ne. Me ya janyo ma wuta? Kiyayyarsa da manzo Allah a zuciya. A zahiri ya fi kowa san annabi.
Gaskiya ne.
Ai muna san annabi, duk ba haka ake ba. Sai mutum ka ji na faɗa annabi rai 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 rai.
A baki.
Amma da ya zo in yi wata magana ikwaba ta itura annabi sai ka tashi ka fita a guje.
Wallahi.
Ba haka ake ba, gashi nan muna yi muna kallo.
Gaskiya ne.
Ba haka yi fa. Izo igina masallaci na gaya muku shi Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafiqina.
Na'am.
Dan Madina ne.
Na'am.
Izo igina masallaci dan tsarere a can hanya. Izo ce ya Rasulullahi wani masallaci muka yi dan a rinka zuwa ana sallah. Annabi ce to Abdullahi ai ina ne ya ce waje kaza ce to Umar Abubakar za mu je mu ga masallaci sai ga Jibril Allah ce karkaje. Duk wanne ya sallah masallacin Allah ya tsine ma albarka. Wanne ya gina masallacin Allah ya tsine masa albarka. Sai ce Jibril saboda me ya ce saboda me gina masallacin zuciyarsa ba ta son ka. Duk wanda zuciyarsa ba ta ƙaunar ka Allah ma baya kaunarsa.
Gaskiya ne. Kowai.
Sallarsa ta ma amfani.
Ina.
Shi yasa duk wa'annan da za su dora ka akan ka je ka yi sallah ka san na sha gaya mu.
Allah ya ƙara
Allah abin da suke nuna mutane kenan sallah ba mu ba mu san sallah ba ba bayanin ta muke ba yanzu.
Gaskiya ne.
Ai ba mu san ta ba ne. Amma muna nuna ma shi matsayin annabi daban yake.
Gaskiya ne.
Matsayin sallah daban take.
Na'am.
Matsayin azumi daban yake. Wajibi ne ka tsaya Ka goge da mutanenka, ka koya musu ƙaunar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan me? Dan a samu dacewa.
Allah ƙara.
In baka samu wannan ba, ba samu asara ba.
An samu.
In aka samu asara a ran alkiyama, kowa ba kuka zai ba.
Wallahi.
Ka fito kana ganin kai kayi addini, kayi kaza, kayi kaza, Allah ya sa a damƙe ka, ai fata-fata da kai, a sa ka a majajjawa, a cilla ka a wuta, ana kallo ana ala gafarta malam, canjawa nai.
Allah lafiya.
Haka malam zai faɗa wallahi. Shi sa duk wanda ba shi annabi ba a yi wasa, kuma shi tangaran ne a hannunka.
Gaskiya. Haka.
In ya sille maka baka isa ka haɗa shi ba, yana kubuce maka to magana ta lalace.
Na ne.
Shi sa kullum ake so bawan Allah ya tsaya ya nutsu, ya gane kadari da girma na Annabi Muhammad.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da Allah ya baka kula harka annabi.
Gaskiya ne.
In ka ce a zo a yi sallah, ka ce a zo a azumi, ka ciyar da mutane, ka yi abubuwa, to yi ƙoƙari tusa musu ƙaunar Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Ware wani lokaci a rinƙa salatin manzon Allah, a rinƙa yabon manzon Allah, ka ce kai yau hidima ta annabi ce.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Na rantse da Allah, Allah ma sai ya kalli wannan hidima, kuma sai ma hidimar da kai baka zaton zai maka.
Allah saka da alkhairi.
An gane?
Na'am.
Shi yasa ƴan uwa, wancan bawan Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, ba na mantawa da shi.
Na'am. Hadim. Gaskiya ne.
Ka san dalili?
Na'am.
Na gaya muku, na sace gaya muku, na jaddada muku, na kuma jaddada muku.
Gaskiya. Gaskiya. Allah ka ƙara. Haka yake.
Shi Allah ne ma wata baiwa, baiwar da Allah yi masa wato kala kala ce.
Na'am. Na'am.
Kuma na ce duk duniya, kalli duniya, ba mun je waje waje ba?
Gaskiya. Na'am. Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ai mun je waje waje mun yi kallo, ko ba mu je ba?
Na'am. Haka yake. Haka yake.
To in ka je duniya kaf ba a samu wani mutum guda ɗaya wanda Allah ka san fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Na'am. Azim.
Falala tana hannun Allah. Wani ina nan biloniya ne, ina da kuɗi sama da biliyan 100, wallahi ba zai abin da SKY ba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Shi kaman ma bai yadda ma da hanya ba ma. Mun san dakarun ba sa yi.
Gaskiya ne.
Kawai abin da ake kai su maka.
Allah ƙara lafiya.
Haka ake cewa tura su umara su yi ma addu'a.
Na'am.
Haka ake cewa gina gida, gina makaranta, gina masallaci, sai a bar annabin abu ɗaya.
Gaskiya ne.
Wai ai in kai wa'annan ko ba kai annabi ba ka sha.
Eh.
To shi da Allah ya tashi baiwa, shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY,
Haji Rasul.
Masoyin manzon Allah.
wato baiwar da Allah yi masa, na taɓa gaya muku, na ce a duniya shi kaɗai ne, kuma a duniyan ma na ce ɗan Afirka ne, a Afirka ɗan Najeriya ne, a Najeriya ɗan Kano ne, a Kano ɗan Kano municipal, ɗan Yakasai ne, ɗan gidan Allah Sani.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Allah sai ba wata irin baiwa. Ka san baiwar da Allah ya masa? Duk masu kuɗin nan suna biya a taumaka, shi ma ina biya a taumaka.
Na'am.
Billahi lazi in ka ga man da yake ɗiban a tafi a mako, kamar ka shiga gidan nan ka fito, zai ragutsa bi ce ku tafi aje a ziyara, a je a gaida Allah a ɗakin Allah, a tafi angun Annabi Muhammad, a je a zauna a ziyarci Annabi, a yi masalati.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sai.
Idan ya san baka da alaka da Annabi, wallahi ba zai kula ka ba.
Na'am. Ya rabu.
Ce ne ɗaya suna ciyarwa, yana ci da ɗanye, ci da dafaffe.
Na'am. Ya. Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Suna ba da gidaje, ina bayarwa.
Na'am.
Suna ba da mota, ina raba mota tamkar keke.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Ya ba da mashina tamkar keke, ya ba da kekunan a keke.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ya gina makarantar, ya gina makaranta ta Ƙur'ani, gina makarantar Islamiyya, masu karatun Ƙur'ani su je i taimaka musu, a baza masu maka su je su yi umara.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Me baya yi?
Babu ya yi komai.
Idan sallah ta zo, shanu ike rabawa, ya raba raguna, ya raba dukiya, kamar baya so, kawai ina tuno wasu abubuwa.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan suna yi. Da Allah ya tashi mata goma shi, ya ce to tun da kayi wannan bai mata go, sai aka jefa ma ƙaunar Annabi Muhammad da jin nauyin manzon Allah, da ganin girman manzon Allah, da darajar manzon Allah, aka kara ma girman sabon manzon Allah, da jin nauyin sabon manzon Allah, aka kara ma ƙaunar ahalin baitin gidan Annabi, aka kara masa ƙaunar duk wani wali na Allah, baya kyamarsa, zo ka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu Sallallahu alaihi Na'am. Gaskiya ne.
Ƙarshe ma sai aka cilla ma duk Litinin tsaro wata rana, Wanda ba a taɓa samu ba a duniya wani ina yi, inda akwai ina fatawa a gayin shi.
Ya rabu. Na'am. Gaskiya ne.
Wani mutum guda ɗaya wance duk Litinin ta duniya a zo a gaya mun annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai yake wannan.
Na'am.
Sai in kaga wani ya yanzu koyi da shi.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai muka Kano kaf, ban ce na je ko ina ba.
Na'am.
Amma ina da ido waje-waje a Kano.
Allah ƙara lafiya.
Ban taɓa ji an ce ga wani mutum da yawa ranar Litinin yana gayyatar malamai na birni, na ƙauye, na Najeriya kala-kala, kowa ka zo gaya mana annabi in kana da shi, gaya mana darajojin matan annabi, sabon annabi gaya mana, an gane, gaya mana Ahlul Baiti, komai ka zo ka faɗa, manyan waliyan Allah zo ka faɗa.
Na'am. Na'am.
Da Allah ya tashi, wasu mutane suka tattaru suka ce ya iyayen annabi yan wuta ne. Hankalinsa ita shi igigite ya ɗimauce, sai ke neman ya haka, ina malaman suke, ina musulman suke, ya kuka ji ana wannan magana?
Gaskiya ne. Na'am.
Ya ɗaga hankali igigice ɗimoce ice to do Allah ina so a zo a faɗi darajojin iyayen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kada ya fito ya wannan, ya zama malam, ya zama sheik, Allah ya zama bahari, ya zama Alaji.
Gaskiya ne. Saka masa. Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
To ya zo saman ma aka yi garkuwar iyayen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai sha ba? Na taɓa gaya muku a je alƙiyama annabi Muhammadu a ce a ranar ba irinsa, mukullin alƙiyamar yana hannun annabi Muhammadu, mukullin aljanna ina hannun annabi Muhammadu, mukullin siraɗin yana hannun annabi Muhammadu, mukullin annaba yana hannun annabi Muhammadu, mukullin manzanni ina hannun annabi Muhammadu, mukullin mala'iku ina hannun annabi Muhammadu, mukullin manzannin mala'iku ina hannun annabi Muhammadu, mukullin bayin Allah ma shiga aljanna duk yana hannun annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Sai an tashe ta kaf a ce ba kamar ka, ga Allahu ga ka. Sai a ce ga wani ana ce ma Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY ya ce shine garkuwar iyayenka.
wasallam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai ala gafarta malam, abun na wasa ne.
Eh, ina.
Take nan annabi ce kai ina SKY, ya ce gani, ina iyayenka kai ma,
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ina 'ya'yanka da matanka, ina masoyanka, yanda ka zama garkuwar iyayena yau, ni ma na zama garkuwarka, garkuwar iyayenka.
Allah kara mai.
La ilaha illallah.
Akwai mai magana a ranar ta manzo Allah ce, Allah ma na annabi Muhammadu ne.
La. Sallallahu alaihi wasallam.
Me ba zai ba? Shi yasa duk wanne abu akan annabi sai mun faɗe shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Yanzu ko inda aka yi da shi, faɗar da nake, akwai Alhaji Abdullahi mai basira, kawai sai aiko da mota ice ga ta nan a kewayo a isar da saƙon annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Ƙara masa basira. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Hajiya Halima sai ta ce zo ka tafi Umara.
Saka masa.
Na da sai ga Alhaji Abdullahi Bichi, eh, masoyin annabi Muhammadu.
Soyayyar annabi. Masoyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ka ina umaras, ya ce na biya maka umara ka zo ka tafi, in ka dawo ka koma.
Mun san shi.
Allah lafiya.
Eh, ala gaba ta malam, yanzu da maulidin nan ya biya mun Alhaji Abdullahi Bichi.
Na'am. Gaskiya ne. Saka masa alkai.
Wa'annan ba alheri suka yi ba, sai ake faɗe su.
Gaskiya. Ina.
Tilar dole a faɗe su, a yi musu addu'a, sun yi abin da za a faɗe su.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk wanda ya kula da shashin annabi Muhammadu dole a kula da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Wallahi Alhaji Abdullahi Bichi ina maka ya ce da ni malam ya haƙuri turo da akawun, sai ga miliyan 1.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Masoyin annabi.
Wallahi ya ce na san saboda guziri ga 'yan miliyan 1 nan, kuma in ka da ka koma maka.
Na'am. La ƙara lafiya. La ƙara lafiya.
Eh, ya ce yayi wannan ne saboda annabi Muhammadu.
Saka masa alkai. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Abdullahi Bichi ba za a gode masa ba.
Dole.
Allah ya saka musu da alheri, Allah ka faranta musu, Allah ka biya bukatunsu, duk abin ki Allah ka tsare musu.
Amin. Amin. Amin.
Shi yasa dole idan mutum yana da annabi kai da shi.
Gaskiya ne Shehu.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya, kuma sun mu wallahi ta goma shin su ma sai sun je ran alkiyama.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am shi Allah.
Wallahi duk wanne wa annabi abu Allah ba zai ƙyale shi ba.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
Kai wa annabi abu Allah ya ƙyale ka?
Na.
A'a, ba annabi kaiwa ba.
Na. Gaskiya ne.
Kai wa annabi Allah ya rabu da kai, wallahi ba zai ba.
Ba zai
In kai wa manzan Allah sai Allah ya maka, kuma shi ma annabin sai ya rama maka.
Gaskiya ne.
Duk wa'annan na gaya ma sirrin sai kai mamaki. Allah saka musu da alheri, Allah biya bukatunsu, Allah faranta musu.
Gaskiya ne Shehu. Amin. Amin. Amin.
To ƴan uwa muna magana akan sallah.
Na'am.
Na yi shimfiɗa.
Na'am.
Sallan nan mun yi bayani akan ta a baya.
Na'am.
Mun yi bayani akan abu guda shida kafin a shiga sallah.
Na'am.
Na ce akwai na farko al'ilmu, mun yi bayaninsa.
An yi bayani.
Sai na biyu alwudu'u, mun yi bayaninsa.
Na'am. Na'am.
Sai na uku, an gane, shine hibzul waqati.
Na'am shi.
Na huɗu shine Sa kayan da zaka je gaban Allah.
Na'am.
Na biyar shine istiqbalul qibla.
Na'am.
Na shida shine niyya.
Na'am.
Wa'annan guda shida kafin a shiga sallah ake yin su.
Na'am.
An gane? Sannan na gaba shine tsayuwa a gaban Allah.
Na'am.
To wa'ancan guda shidan da na faɗa, kowane ɗaya bayiwa sai ka sa Allah abu guda uku. In ba guda uku nan na ce basi ba, ba ko basi ba rukunin ka kakkarya, sai ka zo kai abun kuma duk abu ya zo ya lalace.
Na'am.
To na cikin sallah shine tsayuwa.
Na'am.
Za ka tsaya gaban Allah cak, kana tsaya jefa ma abu guda uku.
Na'am.
Na faɗi guda uku. Na biyu shine kabbara ta farko.
Na'am.
Faɗatta farilla, ka tsaya don faɗatta farilla. Don wani kaga diddike ba ke Allah ka sai sunkuya.
Allah Gaskiya ne.
Ai ba te ba. Farilla ne tsayuwar farilla, faɗatta farilla, kaga tana buƙatar nutsuwa.
Gaskiya ne.
Sannan bayan nan kabbaran nan ka ce Allahu akbar. An nace akwai masu aki aki Allahu akbar. Me akbar? Da ka faɗi kalma za ka faɗa.
Gaskiya ne.
To ai misali in za ka yi ƙaƙalan ma ka yi, amma ka ɗauki kha'un ka sawa ka'un, ka ɗau kha'un ka sawa ka'un, to ya za haka? Ka ɗau ka'un ka sa kaulasi, haka kawai ba abu giransa ba.
Allah gaskiya ne.
Ai ko Laraba da suke wannan su tsarin su ne haka, amma in ka koma karatu kuskure ne ai.
Na'am.
Allah ba haka yake ba.
Ƙara mun faɗa.
Ka gane?
Na'am.
In hayya ala aka zo, hayya ala atai, in ka a karatu a rubuce babu. Magana duk ba kun sani ba? Wani abu ne na ɓoye ɓoye?
Gaskiya Gaskiya ne.
A rubuce babu. Amma a harshe saboda su harshen sa ne haka haka suke faɗa.
Na'am.
In ka ce kai za ka yi kuskure za ka yi.
Gaskiya ne.
Su haka suke yi, sun taso a haka.
Na'am.
In ka zo kuma ka ce da su ga gyara, ba za su gyara ba.
Haka suka. Allah.
Suna ganin ma abin abun su ya sauka. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, to saboda haka ka fito ka faɗi inda ake faɗa, ɗan uwana ne kai, bahaushe ne kai, baki ne kai.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To ba baki ba ne kai?
Allah ƙara lafiya. Na'am.
A ga duk wani abu da za kuma dai ba dai a yi sha'ani ba?
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To saboda haka in ka ce Allahu akbar ko Allahu akbar duk ana faɗa.
Na'am.
Ya zo da zamma, ya zo da fata. Duk ya zo da shi.
Na'am.
Duk wanda kai akwai inda za ka faɗe shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, ba ta yawa sai da aboko. Sannan idan ka zo daga kabbara sai karatu.
Na'am.
Faƙar umma ta yasara, faƙar umma ta yasara min. Bi ne. Faƙar umma ta yasara, faƙar umma ta yasara min. Yawwa. Eh, duk wanda ka zo da shi yayi.
Na'am. Na'am.
An gane? To na ce karatu baiwa sai ka san abu kuma mun yi bayanin sa ba mun ta za a yi ba. Sannan idan ka ɗago daga ruku'i, ai sai kuma ruku'i.
Na'am.
An gane kuma an yi bayanin ruku'in. To shi ma baiwa sai ka san abu uku da ka sunkuya sai ka jefa Allah abu guda uku nan. Kamar inda manzon Allah alaihi salatu wassalam wanda shi ya san sallah ya iya sallah kowa bai iya sallah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu shi kada ya iya sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah sallarsa ta fi ta mala'iku ce ne ɗaya.
Ɗaya,
Ya fi annaba iya sallah, ya fi manzanni iya sallah.
biyu, uku, babu, an gama.
To sai wa? Ba rube ba?
An rufe.
Mu da muke sallah a kankantare?
Allah
A gangan tsare? Shi ko Annabi Muhammadu ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gafarta mala.
Sam.
Sambal inda Allah yake son sallah haka yake yin ta.
No Muhammad.
Sallar ta zana Allah ta zana Annabi Muhammadu. Kuma haka ake sallar.
Na'am.
Kuma duk malaman nan sun sani ba sa faɗa ne, ni ko faɗa nake.
Gaskiya ne.
Ba magana gaskiya ba ce?
Haka yake.
Akwai wani abun da za a ɓoye shi?
Na. Cika kana annabi.
To ƴan uwa, to kaji, amin.
Na'am.
To wannan ta sa wannan ruku'i baiwa sai ka san abu uku. To shi ma mun yi bayanin sa jiya.
Na'am. Na'am.
To yanzu wanda za mu yi sai sujada. Har na ce ɗagowa daga ruku'i duk Ƙur'ani ba inda Allah ce ka ɗago.
Na'am.
Warka'u ba inda Allah ce ɗago, amma Annabi Muhammad ya ce duk Ƙur'ani ba inda ya ce a ɗago, amma ni na ce ku ɗago.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In an ce wa ya ce ku ɗago, ku ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu in ba shi sallah za ta yi?
Ina.
Duk inda Allah ya dungunta haka, in an tambaye sai ya ce ku je gun Habibi Rasulullahi, ku je gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi ya san ni isan sallah, isan yanda ake mun sallah da tsayuwa a gabana, isan yanda ake tsayuwa gabana.
Allah.
Isan ruku'i ya san yanda ake mun ruku'i, ya san sujada isan yanda ake mun sujada, isan zama isan yanda ake mun zama, ya san karatu da yanda ake mun karatu.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Kai ka sani ne?
La. La.
Ba ka sani ba.
La ƙara
Eh, annabi ne ya san komai. Shi sa da Allah ya tashi, la ilaha illallah, sai Allah ya ce ana ra'ufun, sai ce da annabi anta ra'ufun, ya ce ana rahima, ya ce anta rahima.
Na'am. Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah. Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce ni fa mai afuwa ne, ni mai gafara ne, ni ne yafiya ne.
Na'am.
I kalli annabi da kudura, ya ce kai ma kai afuwa, kai ma kai yafiya, kai ma kai gafara, kai ma kai gafara.
Na'am Muhammad.
Duk wanda kace ka gafarta mun, mun gafarta masa.
Manzon Allah.
Duk wanda kace mun masa afuwa, mun masa afuwa.
Manzon
Duk wanda kace mu yafe mun, mun yafe masa.
Allah.
Allah ya ce ana rahimu, ya ce anta rahimu.
Manzon Allah.
Na rantse da zatin Allah ba wanda zai shiga aljanna a ranar kiyama sai da arrahimu.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya kalli kansa, shi Allah ya ce ana rahimu, ya ce anta rahimu.
Manzon Muhammadu.
Yace ni mai sa aljanna ne, kai ma mai sa aljanna ne.
Manzon Allah.
Kai mai jin, ni mai jin kai ne, Allah ya ce kai ma mai jin kai ne.
Manzon Allah.
Shi yasa ka ji na ce ma ko da wasa Annabi Muhammad a mafarki ya ce ya baka aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Malam yi walima.
La ilaha
An gama. To ai ka samu aljanna. Ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu.
illallah.
Wannan ya ganni a mafarki ya ganni gaskiya, ni ne Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shaytan baya kama da ni zai ce ga manzon Allah.
La
Ya ce wa man ra'ani fil manami fa sayyarani fil yaqazati fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda ya ganni a mafarki ya ce ni ne gaskiya ne.
na'am.
Shaidan baya kama da ni, ice ga Annabi Muhammad. Shi sa ga Annabi Muhammad a mafarki to fa a fili ka gan shi, a karara ka gan shi ba a mafarki ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka ya faɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan annabi ya faɗi wannan, eh, saboda Allah yaya aka ce ma annabi ya ce kai dan aljanna ne, ba magana ta kare ba. Ai duk wani bacin rai da bakin ciki ba ni ba shi ba shi ba ni.
Har abada.
Abin da nake so na same shi.
Gaskiya ne.
A gun mutuwa ka cika da imani, a kabari a baka rawdatun min riyadul janna, ka samu dausiya dausiya, ana tashi ala kiyama kana kusa da manzo Allah.
Gaskiya ne. Na'am. La ilaha illallah.
Ka san duk wani annabi bi aljanna fa a mafarki ko a zahiri a sabai, to da an je alkiyama duk ga sana an zazzana musu ita a ƙirjin su nan, kowanne ga tambarin ta nan.
Na'am. Na'am.
Wannan an bashi aljanna sai ya ganta ga ta nan.
Na'am.
Kawai shi abin da yake jira abu da sirati ya tunkuɗa shi.
Kenan.
Hisabi bai ma za a yi ba. Ai an ce annabi ya baka, ai ba kai ba hisabi.
Gaskiya ne. Babu.
To ba nan ne, ai nan ne jin daɗi. Shi sa kullum yake, kullum bawan Allah ake so i ƙoƙari ya ga annabi a mafarki.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a gaine maka a ce annabi ya ce a gaya ma kaza, ai ka gama Alaji.
Na'am. Gaskiya ne. Shehu gode.
Akwai wani sahabi, ‘yan uwa, an gane, sabon manzo Allah ne,
Na'am. Lafiya ka wuce. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
duk kun san shi, ana ce masa Sa'adu ibn Ubada.
Na'am.
Sa'adu ibn Ubada ɗan Madina ne, kuma jajirtacce ne, kuma matafiyi ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Shi ne wanda ice da manzo Allah, ya Rasulullahi, mun yi mubaya fa da kai, zuciyarmu mun baka ita, jini ɗaya, jikinmu mun baka, matanmu, ‘ya'yanmu, gida don mun baka, iyayenmu mun baka, garinmu mun baka, imaninmu mun baka, musuluncinmu mun baka, addininmu mun baka, kai kaɗai muke kallo.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya, biyu, uku, biyar, bakwai. Allahu Akbar.
Sa'ad ibn Ubada.
Ya Rasul.
Ko tsaya ka ji wani abu bajinta da aka yi.
Na'am.
Sa'ad ibn Ubada wata rana, an gane, a cikin wani littafi da ake cewa Rawdatul Fa'iq, sunan littafin.
Na'am. Na'am. Gaskiya ka
Sa'ad ibn Ubada yana kwance a gida, sai ga wani mutum, sai ya ji shi ina cewa ya jama'a masoya annabi, a zahiri fa yana zaune a gida, ku taimaka min a shirye da ni wajen annabi Muhammadu, an ce wa Fati ina so in je kabarinsa, wata buƙata ce da ni duk duniya ba mai biya mun sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sa'adu ibn Ubada sai fito ce kai, wace buƙata ce da kai? Sai ce ba ruwanka da ita, ni shi kaɗai ne zai iya ban bukatas.
Na'am.
Sai ce to can ne rauda, can ne kabarinsa. Ya je durkusa kusa da wajen, ya yi gurfane, ya ce ya rabbi, ga annabi Muhammadu, na so a ce ni zamani da shi, ban zamani da shi ba, amma gashi na ga sabansa wanda suka zauna da suka je yaƙi ma da shi, Ya Rabbi, ina so annabin nan in ci arzikinsa.
Sallallahu alaihi
Ka tsaya ka ji.
Na'am.
Duk wanda ya ce ma ba a tawassuli da manzan Allah, to wannan dama kallace ba dan aljanna ba ne.
Gaskiya ne.
Kana ji na?
Na'am Shehu.
Tawassuli dole ne ka yi.
Dole. Shi muka yi.
An gane?
Na'am Shehu.
Ice ya Rabbi, ina tawassuli saboda alfarmar da kai wa annabin nan, saboda darajar da kai wa annabin nan, saboda albarkar da kai wa annabin nan.
Na'am. Sallallahu Sallallahu alaihi
Ka san abin da ya dame shi ma? Bashi ake bin sa.
La ilaha illallah.
Ya rasa gaba ya rasa baya.
Na'am.
Yanda za a ba da bashi, a biya bashi. Yace Allah kar a kalle ni, a kalli mai kwanciya a nan. Kuma ya Rasulullah kana ji na, ya Rasulullah kana ji na. Ya faɗa su uku.
Sallallahu Ya ji.
Kawai sai aka jefar da bacci mutum. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kai annabi Muhammadu mutumin aka jefar da bacci a nan. Da ya bacci sai ya ga wani mutum a mafarkin.
Na'am.
Ana ce masa Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu.
Radiyallahu anhu.
Sai zai ce kai me kake nema? Duk abin da kake nema akan wannan jagoran namu za mu baka.
Sallallahu alaihi
Sai ce raƙumai ake bi na guda 10, doki guda 10, ya hana ni kwanciyar hankali. Duk inda ne bacci sai in farka. Sai na tuno to mai fitar da ni daga wannan matsalar da bala'i annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Abubakar ya ce gaskiya ne, zo nan. Sai ya tafi da shi wani waje.
Na'am.
Sai ya ce ka tsaya nan, za a kama kuɗin. Sa'ad ibn Ubada sai mafarki Abubakar Siddiqu ya ɗauko kuɗin ya ce gashi mutumin nan a biya mar raƙumi 10 doki 10, kuma kuɗin raƙumi 10 doki 10 a bashi ijari.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ce ma an wa wannan saboda alfarmar da iroka ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba shi kenan ba.
An gode. Gaskiya.
Kawai Sa'ad ina zuwa sai ya ga jaka.
La ilaha illallah.
Sai ce sadaka Abubakar, sadaka Rasulullahi, sadaka Allahul Azim.
Ya mana. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce malam kana ina ne? Ya ce gani. Zo man. Ya ce a'a ka banni ina gun annabi. Ce annabin ne ba da sako a kama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗauko miƙa masa. Irin guma ya ce alhamdulillah, Allah na yarda da annabin nan, Allah ka sa kuma icece ni. Sai koma kabarin. Annabi an biya mun wannan buƙatar, saura ta can. Sai ya tafi ije ibiya wannan, sai ya mafarki.
Na'am.
Ai ana so abun ka ɗaukar da gasken annabi ce yi kaza yi.
Sallallahu alaihi
Wallahi al'azimu annabi ce yi kaza a mafarki, isauri kai abun.
Gaskiya ne.
Kawai ba shikenan ba, Allah gafarta malam. Ya ji ya kwanta, sai annabi ce kaga sako? Ya ce Rasulullah mun gani. Yace na bai Abubakar ya kawo. Annabi ne ibe Abubakar ya kawo.
Masoyin manzon Allah.
Kuma Abubakar kawai buɗe ƙofa ya kawai sai ga kuɗin.
La ilaha
Ya ɗauko ikawo kuma ika Sa'adu, Sa'adu kuma i karɓi kuɗin ya zo ya kasu.
Gaskiya ne.
An gama ko ba a gama ba?
An gama.
Sai ce me kake so kuma? Ice ceto ce za mu yi maka.
Kenan.
Sai annabi ya ɗauko takarda a mafarkin sai ya ce in gwada ƙeran alƙiyama ka ban ita.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Ba malam, in ka rasa annabi ba ka rasa komai ba.
Gaskiya.
Ai ka rasa manzon Allah ka rasa komai. Amma mutane yanzu sai ka ji ana cewa wai amma faɗa ki da izgili. Wai ka ji mutane suna cewa bi jahi rasulullah. Wai alfarma ita ce jahi. Hurmatu ita ma alfarma kenan. Wai ka ji mutum musulmi na cewa wai sai a zo ana cewa amma dan alfarma annabi, ka ji fa wai annabi da alfarma. Duk ba kuna ji a media ba?
Shi ne musu.
Idin wannan bala'i da musifa, Allah gafarta malam.
Na'am.
Ba ma shi ba, ai ba ma manzon Allah ba. An gane? Mutane ma haka suna da alfarma, na sha faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma ana tawassuli da mutane ma gashi muna kallo. Eh, me tawassuli ne? Tsani zuwa gun wanda ba za ka iya zuwa ba, a shige ma gaba a je maka.
Gaskiya.
Waye isa tafi gun Allah kai tsaye?
Babu wallahi.
Sai ka tafi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu misali ka ɗauki shugaban ƙasar ku je ka gunsa. Daga nesa za a harbe ka.
Na'am.
To ai waye kai?
Gaskiya ne. Allah ya ba.
A nuna ma ya fi ka martaba da daraja da matsayi. Kai tsaye ka ce da za ka je gunsa kai tsaye. To kai ma yanzu in ka ce za ka je gun mala'iku ne za su harbe ka.
Na'am. Kara lafiya.
Wallahi harbe ka za su yi.
Gaskiya ne.
A'a, ba za su harbe ka ba. Yanzu aljanu da suke hawa wani kan hawa sisatajji ba ruguza su ake ba.
Wallahi.
Ko ba kwa gani?
Na'am.
Tauraro ito shu ka ga haka ya doki tsakiyar sun tarwatse.
Na'am.
Haka ne ai, mala'iku ne mana ke tura. Haka ne, in aljanin sun yi wannan za su yi abu, sai Allah ya saki mala'ika ɗaya, ya tsiri tsakiyar su tarwatse su ragargaje. To bare kai, to saboda haka ƴan uwa a nan za a kwana.
Na'am.
Inda za mu tashi sujjada.
Na'am.
Wasu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani.
Na'am.
To wannan sujada ba ta yiwa sai ka san abu guda uku a ƙarƙashinta. To yanzu wannan guda ukun shi za mu tashi da kuma sujadar da yanda annabi ya faɗe ta, da yanda tsarin sujada yake, da addu'ar da ake a cikin sujada, da abin da ake gaya Allah a sujadan ma, da yin irin yanda zaka faɗi gaban Allah kai sujadar akan ƙasusuwa guda kaza, da abin da zaka gaya Allah a sujada ɗin. Nan za mu tashi. Allah ka sa mu dace. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzan Allah. In ka bar mu da manzan Allah ba rikicin, ba taɓarɓarewar, ba rintsin. Yin salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi